Voice.
Masu gida a sai wa iyali, kun san kyan ido ya fi kwalli, alkaki a gan shi da kyalli, daddaure da ƙarfin hali, ɗauki zuma ka kyala kunama.
Mai kallo African TV ga wayar da kan al'umma.
Masu gida a sai wa iyali, kun san kyan ido ya fi kwalli, Alkaki a gan shi da kyalli, daddaure da ƙarfin hali, ɗauki zuma ka kyala kunama.
Li. Ya salam. Africa TV 3 kenan. Wannan waƙa an yi ta tun kusan shekara 2013 takriban. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa masu bibiya, muna marhabin da ku a daidai wannan lokaci. Muna ba da haƙuri, mun yi latti wajen minti 5 haka zuwa 8 akan wanda muka sanar, da fatan za ku gafarce mu saboda yanayin uzurori. Muna marhabin da ku a duk inda kuke a faɗin duniya, wanda yau bi idnillahi za mu tattauna tare da babban bako wanda zai kasance tare da mu, sannan kuma shi ma sananne ne a shafin namu, ko in ce a akwatinmu na Africa TV 3. To insha Allah zai kasance tare da mu inda za mu tattauna da shi akan abin da ya shafi rayuwarsa da kuma abin da ya shafi ɓangaren da yake aiki a wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3. Da haka yawa masu kallo da sauraro, da fatan dai insha Allahu ba za ku yi nisa gaban akwatin wayarku, amma wannan ba TV ba ne. Insha Allah. Da fatan dai za ku ji daɗin wannan shiri. Ina ganin bakon namu ma yanzu yana kan layi. Bari mu tuntuɓe shi mu gani insha Allah. Malam Mu'azzam, Malam Ibrahim Mu'azzam. Na'am. Insha Allah, da fatan dai network ba zai muna tutsu ba. Da yau ne abun nan yammacin Afirka suke, yau ne 11 ga watan Muharram. Jiya kenan Asabar aka yi tasu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baban yara.
Alaikum assalam. Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kana ji na?
Ina jin ka sosai man Sani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Baban yara, kana ji na?
Ina jin ka sosai man Sani.
Yawwa. To ina muna marhabin da kai a cikin wannan shiri namu na live Instagram.
To man Sani, ni ma ina maraba.
Yawwa, muna murna kuma sosai gaskiya da kasancewa tare da mu.
To alhamdulillah. To haka a location din ne gashi nan. Eh, kana jin daɗi? Eh. Na ga yanzu haka yayi ai sosai ko? To bari in ƙara canja location kenan.
Eh? Ina ba 'yan uwa masu bibiya haƙuri saboda ina ganin yau akwai ɗan tari yana ɗan damuna haka, da fatan dai za a gafarce ni akan wannan ɗan tarin da zai ringa zuwa lokaci zuwa
Tarin wani iri ne tukun? Tarin wani iri ne?
Za a ringa maka haka. Sai Malam Ibrahim Mu'azzam, muna marhabin da kai.
Ban Sani, ina masu kallon mu sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Suna amsa, Malam Ibrahim. Tamam, insha Allah lokacin namu zuwa minti 30 dai haka, za mu yi ƙoƙari insha Allah mu tattauna abubuwa kamar yadda muka sanar. So da yawa 'yan uwa masu kallo sukan ga shirye-shirye ko in su ga mutum yana gabatar da shiri minti 30 ko kuma minti 15, amma bai san ya aka yi aka haɗa wannan abubuwa ba hatta ya zo wannan minti 15 in suka zo gaba a akwatin talabijin ya kalla. So za mu tattauna abubuwa mu ga ya ake gudanar da wannan ayyuka, sannan kuma ya kuke ta'amuli da yara. Idan aka ce ta'amuli da yaro, wanda zai iya wuya a ce ka yi control a kan sosai, za ka ce iya abu kaza sai ka ga ya kullo mata nan. Sannan kuma shawarwarin da za a ba wa masu gabatar da shirye-shirye, musamman ma shirye-shirye na yara.
Na'am.
Muna son ka gabatar mana, ko in ce gabatar wa 'yan uwa masu bibiyan mu, masu kallon mu yanzu kanka, muna son ka gabatar musu da kanka kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan.
To, na farko dai Man Sani, sunana Ibrahim Ma'azzam Muhammad. An haife ni a ranar 12 ga watan Januwari a shekarar 1981.
Na'am.
Yaro ne ƙarami, yau ina shekara 39.
To ni in ce me idan kai ka ce kai yaro ne.
A akalla ka bani shekara 10.
Haba dai, Malam Ibrahim.
Na yi makarantar firamare a nan Gwale, daga nan na dawo Salanta firamare na kammala, na yi makarantar sakandare ta Aliya. Sannan na yi diploma Hausa Islamic Education a Legal 2007, sannan na je Bayero 2013 na kammala digiri na a fannin Hausa.
Ya salam.
Karatu. Na'am. To bayan nan kuma na yi abin da ake cewa postgraduate diploma wanda na je FCE Kano na yi. To wannan dai shi kusan ɓangaren karatu kenan.
Na'am.
Sai ɓangaren ayyuka. Kusan koyarwa ita ce babban aiki na tun ina yaro ƙarami ɗan kamar shekara 10 na fara koyarwa, wanda har yanzu haka ina cikin. Bayan nan sai aikin jarida.
Ya salam.
Wanda wannan aikin jarida na fara ne da rubuce-rubuce a jaridu tun
To ina ganin muna da matsalar network, da fatan dai zai dawo mana.
A wannan lokacin muke ta rubuce-rubuce na jaridu. Daga nan na fara ɗanɗana aikin jarida.
Ya salam.
Na yi tallan jarida, daga talla na zama marubuci da sauransu.
da daɗi
To sai kuma 2011 da aka buɗe gidajen rediyo, to sai dai kundin bala na yi karambani na shigo harkar ayyukan gidajen rediyo. To nan ma alhamdulillahi na kirkiro programs da yawa, tunda abin da na fi kwarewa a shi a harkar shine kirkiro program da gabatar da shi.
Ya salam.
To akwai gidajen rediyo da yawa wanda kusan
Masu shirya shirye-shirye kenan.
Hello?
Na'am, ina jin ka.
Yawa, akwai gidajen rediyo da yawa kusan a Kano da wasu arewacin Najeriya ma, wanda kusan Ƙirƙiro programs da waye da yawa da damansu, mun ba da gudunmuwa a nan. To na yi fara ma'amala da Africa TV 3 ne a shekarar 2013, lokacin da na kammala jami'a kenan.
Ya salam.
Ta hannun jagoran Clear Sound Media, wato Malam Abubakar Muhammad Abubakar. Wanda shi ko mun yi ma'amala da shi ne a gidan rediyo Rahama da yake nan Kano.
Mu'amala kuma kenan kafin Africa TV 3 kuna mu'amala da shi, zuwan Africa TV 3 sai haɗa
Mun yi mu'amala da shi domin shirinsa da ya fara gabatarwa a gidan na Aiki da Lura. Ina cikin mutanen da suka ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske gurin shirin da gabatarwarsa. Domin tattauna da shi a wannan shirin, wanda a wannan tattaunawar shirin kwana 5 ne. Sai na ba da shawarar kuma a ƙirƙiro Fatawoyin Rahama. Na ba da sunan mutum uku, sunan Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo da Dr. Bashir Aliyu Umar da Malam Umar Sani Fagge. Na ce ina ganin a cikinsa a tattauna, duk wanda aka samu zai gabatar da wannan shirin. Na faɗi yadda shirin zai, kuma na ce zan jagoranci gabatar da shirin. Aka yi approval, ya zama to na fara yin wannan shirin. To shi kuma da za su gabatar da Aiki da Lura na farko, ni na rubuta jingle ɗin a take, na faɗi yadda za a rera shi, kuma na jagoranci gabatar da shirin. To shi tun a lokacin Malam Abubakar sai ya ce to yana ganin kamar ina da rabo a wannan ɓangaren, tun da shi ka san mutum ne mai ƙarfafa gwiwar duk wanda suka haɗu da shi.
Wannan ba shakka, ba shakka wannan.
To ya yi ta ƙarfafa mun gwiwa a nan. To lokacin da Africa TV 3 ta zo. Hello?
Ina jin ka.
A lokacin ya yi taimakon maganar na zo, na zo, na zo, in zo a aiki, in zo a aiki, ina ta ce mai sai na kammala karatu. To lokacin da na zo aka ban shirin yara, shine shirin da na fara na farko.
Na'am.
Na rubuta wannan waƙar wacce za ka gama sawa, na rubuta ta, na rera ta saboda murya ta ce.
Wacce kenan?
Mai Kallo African TV.
Ok. To ina ganin bari kafin nan bari za mu zo sai mu dan samu yan uwa masu kallo a ita sai su ji ta, amma kafin mu shiga cikin gadan-gadan cikin Africa TV 3, bari mu dan koma baya kaɗan a wajen karatukan da ka yi. Ka ce ka yi karatun Hausa. Ban san shi ne ya baka ƙwarin gwiwa sosai ka shiga cikin yanayin aikin jarida ko kuwa ka haɗa da karatun jarida ne?
Gaskiya abin da ya bani ƙwarin gwiwa shiga aikin jarida shine wancan mu'amalar da na yi na jaridun Hausa, musamman jarida At-Tajdid.
Na'am.
Wacce ake buga ta a arewacin Najeriya, musamman daga wajejen shekara 1996 zuwa 2000. To wannan jarida ina cikin masu talla, irin yaran da ake bawa tallan jarida.
Ya salam.
Ko mu zauna mu za mu haɗa ta mu tafi tallanta.
Ya salam.
To daga nan ina karanta rubuce-rubucen da aka yi, zan karance jarida gaba ɗayanta.
Ya salam.
To daga nan na fara sha'awar aikin jaridar da rubuce-rubuce.
Kawai sai Kaga cewa kai ma za ka iya yin wani abu a cikin fiye da ma wanda
To daga nan na fara gaskiya.
Sai ba wani fanni ka karanta? Ni ce da kana karantawa kana ganin yadda yanayin yadda marubuta suke rubuta, sai ka ga ce a kai ma kenan ma za ka iya rubuta fiye da abin da waɗansu ke rubuta a cikin jarida.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To a cikin kamfanin jaridan da kake tallan shine a nan ka fara rubuta ko a wata gidan jarida ka
A cikinta na fara zama marubuci. Lokacin ban iya mantawa, wani bawan Allah ne ya yi wani rubutu, ya yi wani hujumi ga wasu malamai.
Na'am.
Da haka sai wannan rubutun ya damu mafi akasarin mutane. To ni kuma sai na ɗora wa kaina bari na yi wani bincike. Da haka sai na bincike, na fito da dalilai 37 wanda bai kamata ma a ce har wani malami ya saurari wannan bawan Allah ya damu ba.
Na'am.
Da haka da ne wannan rubutun sai ya zama to da malaman da ɗaliban kowa yana son gani na, shine rubutuna na farko.
Ya salam.
Aka yi ta murna, ana ta yabo, ana ta jin daɗi, ana ta ƙarfafa min gwiwa. To ka ji abin da ya ƙarfafa min gwiwa gaskiya.
Ya salam, ya salam.
Kaga da raddi na fara kenan.
Kana ji na sosai yanzu?
Yawwa, ya dawo, ya dawo.
Na'am. Shi wannan bawan Allah
Ina cewa Malam Ibrahim. A nan dai kamfanin jarida an san cewa ana ba ka je ka tallata jaridan, ka ba ka raba wanda ake kaiwa ko da wani, in ce a kullum ko da yaushe.
Kuma ne yawo da ita. Eh, kuma ne yawo titi, kasuwa kasuwa nake biya.
Eh. Ya salam.
Kasuwa kasuwa nake
cikin mota titi suna saya a hannunka.
Titi ana siya a gona. To lokacin da shi wancan bawan Allah, lokacin muna rigima da shi, muna rigima da shi. Kamfanin jarida, kamfanin Eh, ba da matsayin da ya wuce na mai ɗaukan talla, ya bi kasuwa, ya bi kan titi, yana yawo kwararo kwararo. To lokacin ka